Kowa ya saurara.
Yawwa. To Allah kowa ya
Kar ka yo ƙasa fa, kar ka yo sama ka buge ni ba.
To bari mu yi tun da babanmu ya fito, jagoran mu.
Kai, ka bashi microphone wannan muna. Ka bashi microphone wannan.
Assalamu alaikum jama'a.
Ba zai karɓi wannan microphone ɗin ba. Shi Ganduje.
Shi wancan mai bayani.
Katibul Islam.
Kar ka tashi, kar ka tashi.
Amin.
Khadimul Islam.
Mai ilimi dan mai ilimi mai koyarwa. Amin.
Kano kai mana komai.
Allah kare ka mai gida. Mai girma National Chairman na party mai daraja APC.
Mai albarka.
Dr. Abdullahi Ganduje, Your Excellency, da Hausa za mu yi duntukan mu na Hausawa ne.
Kwarai da gaske.
Wannan tafiya ne na dattijai matasa wanda ka musu training 'yan arewa.
Gaskiya ne.
Mun taho ne bana wannan independent in Nigeria a 64. Ƙara jaddada muku goyon bayan mu a matsayin mu na matasan arewa, kuma da godiya da faɗa da barayin daji da ake yi. Ko makiyi ne yanzu ko shaidan da ya fito ya san sojoji.
Allah taimake ka ciyama.
Ta sani.
Tsakanin mu da haɗi da shugaban jagora kuma na 'yan dambe na arewa gaba. Bayan kuma muna godiya da abin da ya faruwa. Ni ne ɗanka wanda kai ka
Ai mai abu maganin abu ne.
Kai ne kai sha wahala a kanmu. Baba bai da girman kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bai gaje shi ba.
Kashe mana kuɗi 2016 na zama jagora na matasa na Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Mu ne shaida.
Sake sponsoring na zama jagora na matasa na Afirka gabaki ɗaya. Yanzu mun girma, mu ma muna da 'ya'ya. Yanzu mu ne muke jagoranta da dattijai matasa na Arewa akan zaman lafiya da biyayya.
Allah taimaki leader.
Allah ya kara maka ɗaukaka.
Amin, amin.
Sai mu yi gosa son uku. Three gosa for our excellence.
Gosa! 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 Gosa!
Wallahi.
Kare ma shari mai gida. Allah ta gama da mulki lafiya.
Kai, aikin ina ce.
Silent. Don Allah jama'a ya baya.
Da Allah na gaban nan ku dan rage mana tsawo na baya saboda
Inda zai magana.
Ina president na nan wai?
Allah kare ma shari baba.
Ƙara lafiya baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wannan ƙungiya ba sai na tambaya ba. Domin ganin ku kowa ya san matasa ne.
Allah taimake ka da lafiya ba. Ya kai Ganduje. Makiyanka sai sun ji kunya shugaba.
Na zaman lafiya, matasa daga arewa, Najeriya ta zauna lafiya, arewa ta zauna lafiya.
Amin maman baba.
Ga kuma bikin cika shekara 64 daga samun 'yancin Najeriya a matsayin na jamhuriya. Babu shakka wannan matasa yadda nake kallon ku haka kuke kallo na.
Lafiya baba. Allah ya kara ma daraja.
Ce Allah ya saka muku da alheri.
Ban samu biyar ba ka buge mun waya.
Dole ne mu gode muku. Dole ne kuma mu ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Ya baba, Allah ya kara ma lafiya baba.
Allah saka gama lahiya da
Makiyanka ya sun ji kunya baba.
Sai ka shiga duniya. Sosai da sosai.
Gaskiya ne baba.
Saboda duk wanda za a ba magani ko a yi masa tiyata, kun san dole ne ya ji zafi.
Gaskiya ne baba.
Amma kuma daga ƙarshe ai zai warke.
Zai warke baba. Haka ne.
Dole zai warke.
Gaskiya ne baba.
Amma lokacin da ake maka allura don a kashe maka ƙwayoyin cuta,
Akwai ciwo.
ai alluran nan ne ka ji zafi.
Dole.
Akwai zahi
Dole ne baba wallahi.
Duk wanda yake ba zai ji zafi ba, a yi masa fiɗa, sai dai kawai ya ji daɗi.
Gaskiya.
To muna kiran sa mahaukaci.
Gaskiya ne baba. Gaskiya ne baba.
Sai baba, Allah ya kara ma lafiya.
Wato abin da duniya take ciki ba.
Gaskiya ne.
Abin da yake faruwa yanzu duka duniya, kai nan Afirka, ƙasashe biyu ne kawai wanda kuɗin mansu yake daidai da kuɗin man. Sauran ƙasashe na Afirka duka kuɗin mansu ya fi namu tsada.
Gaskiya ne baba.
Kuma maƙwabtanmu manmu suke amfani da shi domin ba su da shi. In banda maƙwabtanmu ƙasashe, ina za ka ga ana sai da fetur a kwalba kamar man ruwa?
Gaskiya ne baba.
Wallahi.
Kaga kun ga su sun saba da wannan.
Gaskiya ne.
Kuma namu man ake haɗawa da masu karya tattalin arzikin ƙasa a sace manmu a tirela-tirela a kai aje a sayar da tsada, nan kuma an saye shi arha.
Wallahi baba.
To wannan sai mai hankali ne zai gane.
Zai gane gaskiya ne. Gaskiya ne baba.
Sai baba Ganduje, sai baba Ganduje, sai baba Ganduje.
Ta baba baba.
Allah ya kara ma lafiya.
Da kuka yi tunani in kawo wannan gaisuwa ta ban girma da nuna goyon baya, babu shakka haka dama kuke zato.
Gaskiya ne. Muna tare da ku ɗari bisa ɗari.
Mun gode ba.
Baba sai gobe baba.
Ƙara ma lafiya baba.
Wai kunnen ku nawa ne ne?
Guda biyu ne.
To ku ƙara goma ku sha labari.
To
Kara ma lafiya baba.
Saurara.
Yawwa.
Labari.
Jama'a ai shiru.
Ina tabbatar muku cewa ƙarin kuɗin mai, cire tallafi, subsidy da ake cewa dole ne a cire shi. Duk duniya kuma haka ne yanzu.
Gaskiya ne.
Domin tattalin arzikin ƙasa duk duniya ya riga ya shiga wani hali. Kuma dama can haka rayuwa take.
Gaskiya ne. Muna da labari.
Ai ana ruwa, ana shuka, ana girbi, ana cin hatsi, ana cin kayan gona.
Gaskiya ne. Haka ne.
Gaskiya ne.
Amma wata shekarar sai ta zo da fari.
Gaskiya ne.
Wallahi ba a ci ba ba.
Ba wanda za ka
Sai a zo ma ba a ci ba.
Haka take baba wallahi.
Wallahi.
Haka ne.
in ana fari laifin wane ne?
Ubangiji.
Allah.
Ba laifin kowa.
Eh, daga Allah ne.
Ikon Allah ne, ikon Ubangiji.
To, domin a shawo kan wannan al'amari, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu
Ci gaba da abin ka. Wai ya taka ni da tusa magana ne wai.
Jagaba! Baba kai ne sarki yaƙin jagaba mun baka.
sauƙaƙe wa al'umma ya fito da sabon tsari wanda motoci da abubuwan hawa
Ci gaba da bidiyon.
na injina za su daina amfani da fetur.
Masha Allah.
Ya Allah baba.
Insha Allah baba.
Allah ƙara ɗaukaka.
To ya je can ya ta tsadarsa. Saboda haka akwai motoci Masu amfani da wutar lantarki. Yadda za ka yi cajin wayarka, haka za ka je ka caji mota.
Gaskiya ne, baba.
Sai ka yi tafiyarka, abun kuma araha ne. To an fara fito da waɗannan motoci, har an ba ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasa, an ba ƙungiyoyin ma'aikatan 'yan ƙodago. Nan gaba duk motocin da za ku gani na haya masu amfani da wutar lantarki.
Allah ƙara baba lafiya.
Idan aka yi haƙuri, abubuwan nan a hankali a hankali dole za su dawo. Wannan wahala ta riga ta tafi.
Gaskiya ne, baba.
Saboda haka muna gode maku da wannan ziyara da kuka kawo. My dear comrades, young men and women, very determined young men and women from the northern part of this country who are committed for peace and stability in Nigeria.
Allah ya taimaki sa. Dole sa. Tabbas.
We welcome you here at our headquarters.
A ba shi hannu.
Allah kara lafiya, Baba Ganduje.
We thank you.
Allah kara lafiya, Baba Ganduje.
As you explained, you are here in order to congratulate us for the independence celebration which is coming up on Tuesday, the 1st of October, 2024.
Yes. A ba shi hannu.
64 years since we got our independence. Everybody knows we have achieved a lot from independence date. I'm sure 64 years ago, you cannot see young men and women so educated like you. Is it possible? 64 years ago, the young men and women in those days, most of them were illiterate.
Tabbas.
Yes.
Gaskiya ne, baba.
But most of you now are educated.
Yes. Tabbas, sir.
Is it not an achievement?
It's achievement, sir.
It's achievement, sir.
64 years ago, the type of shoes you are wearing, that type of shoes 64 years ago was not available.
Yes, sir.
It's not a development?
It's development, sir.
64 years ago, the telephone you are using was not available.
It's not available, sir.
Even the microphone I'm using was not available as such.
Yes, sir.
Is it not development?
It's development, sir.
So we have to thank God. And also, removal of subsidy is a policy that is absolutely necessary. And in Africa today, there are only two countries that are selling petrol with a price equivalent to that of Nigeria. But most all of them are selling petrol much higher than what we are selling in Nigeria.
Tabbas, sir. Of course.
And as we told you, if you are sick, our economy is sick. And if you are sick, you need to go for medication in order to kill the disease that is in your body. If you are lucky, you will have only injection. If they inject you, won't you feel the pain?
Feel the pain, sir.
But after the pain, what will happen? It will heal and you will recover and you will enjoy.
Yes, sir.
If you are
Yayi baba, yayi baba.
Your illness is so serious, you have to be operated. Do you think that operation, there is no pain?
There is pain, sir.
There is pain, sir.
But why do you have to go for operation if you don't want to hear the pain?
Allah ƙara baba lafiya.
Eventually, you know what will happen.
Allah ƙara ma lafiya, baba.
I assure you, the cost of petrol will soon start coming down because
Insha Allah.
The vehicles we are using, the Vehicles that use petrol. The reform introduced by the President of the Federal Republic of Nigeria, Asiwaju Bola
Ahmed Tinubu.
Jagaban! Sai Jagaban! Sai Jagaban!
Sai Jagaban.
We call CNG. Those vehicles are using electric energy.
Ba shi hannu.
The way you charge your telephone is the way that you can charge the battery of the car.
Haddasa. Ƙara lafiya jagora.
Transportation will be very, very cheap. These vehicles, federal government has started, the government has started distributing such type of vehicles.
Ya ƙara lafiya jagora.
They distributed some to members of the Nigerian Labour Congress. They distributed some to NANS, National Union of Nigerian Students. And later on, because manufacturing continues, most of our mass transit will be vehicles not using petrol. So you see, cost of transportation will drastically reduce.
Muna godiya sa.
Ladies and gentlemen, there is no enough time to tell you the effect of the reforms undertaken by Mr. President. But we assure you, Mr. President is an honest man, is a focused man, is a man that uses knowledge in the taking of decisions.
Muna godiya uban Abba.
Is a man that sees what will happen in future and provides solution before we fall into another serious problem like the one we are having.
Ƙara lafiya uban Abba.
La ƙara lafiya uban Abba.
Ƙara lafiya uban Abba. Yawwa.
Ƙara lafiya. La ƙara lafiya uban Abba.
Ƙara ma lafiya uban Abba.
Mai matasa ba, Ali Zuma mai matasa.
Jagoranmu kuma Sardauna na Arewa gabaki ɗaya, bayan Sardauna Ahmadu ba mu da wani kamar Sheikh Professor Abdullahi Ganduje. Yau muna fadarsa, fadar Ganduje kuma fada ne na ilimi, fada ne na arziki, fada ne na biyayya, fada ne na mulki, fada ne na naira na dukan naira, daraja na dukan daraja. Yau mun taho wannan fada mu miƙa gaisuwanmu na happy independence, farin ciki, nuna farin cikinmu na samun 'yancin Najeriya shekara 64. Kuma muna roƙa don Allah, Allah ya sa babanmu ya zo ko hannu ya ɗaga mana. Karatu ne. Ɗaga hannu mai ilimi karatu ne. Kuma albarka ne a gare mu. Muna gaida babban babban jagora na tsaro a cikin dogarai da suke tare da babanmu Ganduje, yaya na Malam Hassan. Muna gaida malamai da suke wannan gida gabaki ɗaya da masu aiki da security da polisawa. Kai, ku tashi a cikin motar shugaba, ku tashi a cikin motar. Ku tashi a cikin motar. So, mun zo mu nuna goyon bayanmu da abin da yake faruwa a Arewa.
Allah, jami'an tsaro suna ƙoƙarin su, gwamnatin Najeriya suna ƙoƙarin su. Insha Allah bana za mu koma gona arewa, insha Allah bana za mu koma gona, za a samu zaman lafiya arewa. Ƙaryan munafukai ya ƙare. Fada da suke kawo arewa, Allah ya tona asirin su. Insha Allah. So muna roƙo mana matasa, idan babanmu shugabanmu ya fito, kowa ya natsu. Kowa ya natsu.
Kada wanda ya ɗaga da
Yawwa, kuma muna da ƙungiyar 'yan dambe na Najeriya na arewa, 'yan dambe Ali Zuma. Mai arewa gaba ɗaya. Yawwa, muna gaisuwa ga shugaban makaɗa na duniya gabaki ɗaya, Alhaji Auta na mai turare inda yake ba biya. Muna gaida yan kalangu matasa. Don Allah matasan arewa mu mai da hankali. Matasan arewa mu muka fi yawa kuma mu muka fi shan wahala. Mu muka fi ragwanci. Yanzu duniya ba na rago ba ne. Don Allah mu natsu, in Allah ya da bana arzikin arewa za ta dawo. Insha Allah. Za mu samu zaman lafiya a arewa. Da izinin lahi za mu samu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Kai ku gyara.